Assalamu alaikum warahmatullah. So maganar mu na yau kan wani tambaya ne da aka min wanda ya kamata a ce kuma ku ji. A sister asked me wai that vaginal infection na iya sa mace ta yi losing virginity ta. So I was like, how, why the question? Sai ta ce wai yayanta ne ya aure, brother ta ya aure. Da ya aure, wai matan shi, that he found out that shi ya gane cewa matan shi is not a virgin, and da ya confront ɗinta ya mata magana, sai ta ce tana ta yi fama da vaginal infection ne shi sa ta zama ba virgin ba. Which shi a ran shi bai yarda da ita ba, kuma har ya fara tunanin ma ya ma rabu da ita, kuma auren bai wuce sati ɗaya ba. And shi ne take tambaya on behalf of her brother. Shin gaskiya ne? Saboda suna so su san in gaskiya ne shi kenan, kuma ba gaskiya ba ne kenan ƙarya ta yi. So farko dai, kafin in ce komai kan wannan tambayan da aka yi, abin da nake so mu sani shine ba wani bincike da ya nuna akwai yanda ake a gano in mutum virgin ne ko kuma ba virgin ba ne. Mafi yawancin mutane suna ta'allaka virginity da presence na hymen. Hymen wani membrane ne da yake surrounding ƙofar gaban mace. So mafi yawancin mata idan suka samu first contact, za a samu hymen ɗin ya yi breaking. Wannan zai iya haifar da ciwo da kuma ɗan fitan jini. So wasu kuma ba za su samu hakan ba. Mace zai iya yiwuwa ba ta da hymen amma she still a virgin. Saboda akwai abubuwa da za su iya sa mace ta yi losing hymen ɗinta. Misali shekaru, tsalle-tsalle, hawan keke, hawan bishiya, hawan doki, yawan yin abubuwa na ƙarfi da dai sauransu. To amma infection baya cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. So coming back to issue na waɗannan bayan Allah. Ban taɓa ji ba, ban taɓa gani ba, ban taɓa karantawa cewa vaginal infection yana sa mace ta yi losing virginity ta ba. Amma abin da ya kamata mu sani a nan shine shi bai da hujja, bai da tabbaci, zato yake yi. Ta gaya mishi, fine, ya ɗauka a hakan tunda bai sani ba, bai da tabbaci. What if gaskiya ta gaya mishi? So ni, to me, tunanin da yake na rabuwa da ita ba daidai ba ne. Saboda me? In this case abu biyu nake so mu duba. Na farko, a ƙaddara zaton da yake yi gaskiya ne, ita kuma ƙarya take. Ya san ko tuba ta yi, ya san ta shiryu, kuma shi baya da hujja, baya da shaida, baya da tabbaci, kawai zato yake yi. So a ƙaddara kuma ba gaskiya ba ne, kun ga ya ɓata mata suna. Sa'annan kuma zai rabu da matar da bata ji ba bata gani ba saboda kawai tunanin da yake yi. Ni shawarar da na basu shine kawai ya haƙuri ya zauna da matar shi, ya cire duk wani tunani da yake a ran shi, saboda idan ma gaskiya ne zaton da yake yi, ba da tabbacin in ya rabu da ita zai je ya auri wata wacce ba irin ta ba. Idan kuma ba zaton shi ba gaskiya ba ne, kun ga zai rabu da mata kawai bata ji ba bata gani ba, saboda zuciyar shi ya bashi wani tunani na daban. Ni ba malama ba ce, amma generally speaking, idan mutum ya yi addu'a Allah zai karɓi addu'an shi. So duk wanda zai aure zai addu'a Allah ya bashi mata ko kuma miji na gari. So abu uku zai faru. Na ɗaya, ko dai ya baka nagarin. Nagarin zai iya kasancewa wanda already nagari ne, ko kuma wanda ya aikata ɓarna amma ya zo ya shiryu ya tubar ma Allah. Ko kuma ya baka wanda zai shiryu ta dalilinka, zai zama nagari ta dalilinka. Ko kuma ya jarrabe ka da wani wanda ba abin da ka roƙa ba, wanda kuma jarabawan zai zame maka alkhairi daga baya. Kun ga duka Allah ya karɓi addu'anka. Sa'annan ya kamata mu rage mummunan zato. Idan Allah ya baki miji ko kuma ya baka mata, kawai ka riƙe matanka da hannu biyu da zuciya ɗaya. Shi ke wani abu duk ya wuce. Allah ya sa mu dace.